taɓe wasu da tsine wanda ya masu tun daga lokacin da suka saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar tashar kiyama. Allah ya halladar da sunansu, ya dawwamar da sunansu a cikin Alƙur'ani ba don ɗaukaka su ba, ba don kuma darajar su ba, sai dai a cikin karanta ana cikin musu albarka. Ana cewa Bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Saboda wulakantawa da kasantawa, Allah ta'ala bai ambace shi da sunansa ba, saboda sunansa yana ɗauke da bautar gumaka, Abdul Uzza. Allah bai kira shi kuma da alkunyar da ake mai ba na Abu Jamil, Allah sai ya kira shi da Abu Lahabi dan ya ci gaba tafiya ƙarƙashin kaskanci, saboda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da ko dangantaka take tsakaninsu, amma wannan taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi, Allah ta'ala bai ƙyale shi ba sai da ya kwashe masa albarka. Haka tarihin duniya ya dinga tafiya, babu wanda ya taɓa taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar taɓa mutuncinsa, Allah kuma ya mai albarka a rayuwa. Ba a taɓa ganin wannan ba. Duk wanda yake yi, imma istidrajan wa imma ta'khira, ko Allah ta'ala ya maka talala dan ka ci gaba da tara zunubi da yawa, dan Allah ta'ala in ya tashi damkar ka ya zama damkar mai ƙarfi ne, inda aka zahu alimun shadid, damkar Ubangiji mai tsanani ce kuma mai ƙarfi ce. Ko kuma Allah ta'ala ya ƙyale ka saboda al'umma su fuskanci batarka, domin duk abin da aka zo aka zartar maka al'umma za su gane cewa ba zaluntar ka aka yi ba. Da haka shakhsiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da alfarmasa ta wuce wani ya taɓa ta kuma ya zauna lafiya. Da haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ƙarshen wannan masibar da kuma wannan bala'i. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan abun cewa hukuncin kisa ne akan duk wanda ya yi wannan al'amari, ko da kotuna za su yanke wannan hukunci ko ba za su yanke ba, almuhim ne mun gani ƙarshen shari'a. Sannan mutumin da yake cika baki a tashadduq, yake kururuwa da cika baki, sai gashi kuma Allah ta'ala ya karya lagon bayaninsa, ya kasa kare kansa, ya kasa kare abin da yake faɗi. In ka ce da an zalunce ka, yanzu an baka isasshen lokaci kusan shekara 1 da wata 6, dama ce ta ka kare kanka saboda kada ranar ƙin dillanci ta zo. To kuma har Allah ta'ala nuna mana wannan ranar. Musulmi, cikakkun musulmai na Allah subhanahu wa ta'ala sun waye gari da farin ciki da murna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna musu ƙarshen mai cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani musulmin Allah ya farin ciki da wannan abu. Duk wani mai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah da Allah ya nuna mai ƙarshen mai taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kash, sai ga munafukai daga cikin musulmai waɗanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irinsu. In suka zo suna magana, Allah ta'ala ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal ta'rifannahum fi nahli alqawl. In sun zo suna magana za ka gane su, amma in suka yi shiru ba za ka gane su. To yayin da irin wannan abubuwa suke faruwa, muna ta ganin mutane daban-daban da lauyoyi masu jara'ar zuwa kare mutumin da yake cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai mamaki, akwai mamaki ga mutumin da zai ce yana kallon gabas yana sallah, amma a ce maka wannan ana tuhumarsa da ya taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce zaka je ka bashi kariya. In kai musulmin Allah ne, ya kamata ka koma gefe ka zira idanu ga me zai faru. In dai musulmin Allah ne kai, koma gefe ka gani idan mutumin nan yana da ikon ya kare kansa, to koma gefe gani cewa in dai ba a same ka wajen ba manzo Allah kariya ba, to bai kamata kuma a same ka wajen ba mu wanda ake tuhumarsa da taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya ba. Na yi mamaki waɗannan lauyoyin, amma ƙarshen mamaki na ya nuna min cewa Allah ya halicci wuta kuma ya halicci aljanna, kuma tabbas Allah sai ya sa mutane a wuta. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha.
Har zuwa ƙarshen aya sai da Allah ta'ala tabbata mana cewa akwai wanda ya samar da su ba don komai ba sai dai ya cika wuta da su. Ga su da zuciya ba ta ba su tunani mai kyau, ga su da abin idanu amma ba sa gani, ba su da basira da su gane gaskiya. Haka nan ga su da kunnuwa, kunnuwan ba sa masu amfani wajen jin gaskiya. Allah dai ta sai ce ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ta'ala ce waɗannan mutanen tamkar dabbobi suke, ce kai ma sun fi dabbobi maɓace, saboda ba a samun dabba tana ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samun dabba tana cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ma an samu dabba zaki da ya hukunta wanda ya ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya masa. Ashe kenan maganar Allah ta tabbata ta cewa waɗannan mutane ma sun fi dabbobi ɓace, sun fi dabbobi lalace, sun fi dabbobi cikin shiga cikin rudani da ɓata, waɗanda za su suna ƙoƙarin ba mu wanda ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Ire-iren wannan amo da muke ji, muna jin shi ne da kafirai waɗanda da ba su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayin da kaga wani musulmi a suna so called Muslim ya zo yana ba da kariya ga wanda ake tuhuma sa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cin mutuncinsa, za ka yi mamaki wace irin ɗimsal basirar take samu wannan mutane, wace irin duniya kake so ka samu a wajen kariyar mutumin da ake tuhumarsa da ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana da hanyar da za ka iya ba shi kariya, ko ma gefe shine ka mai addu'a cewa idan yana kan daidai Allah ta'ala ya bayyana daidansa, in ko ba daidai yake ba Allah ta'ala ya fitar man manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙƙinsa. Amma ba mu ji daga irin wannan mutanen ba, bal ma ƙoƙari suke so su ba da damar cewa akwai yancin faɗin albarkacin baki. Yancin faɗin albarkacin baki ya zo a cikin suratul Isra cewa Allah ta'ala zai tsaye da kai maka tambaya a kansu. Ranar da za a rufe maka bakinka, a rufe maka duk wata gaba, sai dai a bari kuma me zai ba da shaida? Ƙafafunsu da hannayensu da gangar jikinsu dangane ga abin da suka sana aikatawa. Wanda ya samu kansa gaban Allah subhanahu wa ta'ala gobe alƙiyama yana ba da shaida, gaɓoɓinsa na yi, ya zo yana tambayi su lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Dan me yasa kuka ba da shaida? Kafafunku su ba da shaida akan ku, hannuwanku su bayar, sai su ce Allah ta'ala ne ce mu ba da shaida, wanda yake ba mu kowa ikon magana shi ba mu ikon magana a yau. To mun yi mamaki irin wannan lauyoyin wanda suke amsa da'awar su musulmai ne, amma suna cewa a tashi daga dokar hukuncin musulunci a tafi zuwa dokar ƙasa wadda take ta kafirci. Allah subhanahu wa ta'ala ce maka summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun. An sauka maka da shari'ar Allah, da ita kuma ake hukunci a kotun shari'ar musulunci. Allah ce ka bi wannan shari'ar, kar ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su yi imani ba. Sai gashi mutum wai shi musulmi yana cewa ɗauke wannan abin daga nan a kai shi zuwa ga dokar baturi. To alhamdulillah, Allah ya nuna musu mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka je dokar bature cewa ta yi a koma waccan kotu ta shari'ar musulunci, ita ke da haƙƙin sauraron wannan shari'a. Kaga Allah ta'ala ya mu annabi sallallahu alaihi wasallam gata, ya mai yaƙi. Allah da kansa yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. To sai muga kaskancin waɗannan mutanen ya bayyana. Kaso na biyu, mutanen da suka dinga amfani da dukiya wajen su ga cewa sun ba mu wannan zindiki kariya, sai gashi Allah ta'ala tona musu asiri, ana gane cewa su suke cire dukiyoyin nasu wajen kau da mutane daga bin hanyar Allah. Al'amarin ku shi ma ba bako ba ne, Allah ta'ala sai ne ba da labarin ku tun kafin ku zo ku wannan ta'asa. Allah ta'ala ce waɗanda suke cire dukiyoyinsu don su kange mutane daga bin hanyar Allah, sai Allah ta'ala ce fasayunfiqunaha, da sannu za su cire dukiyar, summa takunu alaihim hasara, sannan zai zama hasara ce a gare su, summa yughlabuna, kuma a samu nasara a kansu. In aka je lahira kuma fa Allah ta'ala ce a tura su zuwa ga wutar jahannama. To ga dukiyar ku ta zama hasarar banza, ta zama hasarar wofi, kuma Allah ya ɗaiɗaita lamarin ku, ya tsine muku albarka, ya tona muku asiri, kuma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san da ku. Kar ka taɓa yadda dukiyarka ta tafi a wajen barna ga addini. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da dukiyarka wajen taimakon addini. Abin da zai baka sha'awa shine Allah ya yi alƙawalin ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Lauyoyin da suka ba mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya a wannan shari'ar, ba mu taɓa ganin mai kuɗin da ya ɗauki kuɗi ce gashi na ba ku fi sabilillah ku je ku ci gaba da wannan ba. Allah ya dakatar da wannan abu, tare da cewa abun so ne a ƙarfafe su, a taimake su, amma sai Allah ya hana kowa ya ba da ko sisi, dan ya nuna maka cewa kariyar annabi sallallahu alaihi wasallam ba da kuɗi ake yin ta ba. Kuma suka tsaya ka'in da na'in, lauya da kuɗi, lauya da kuɗi, yana ganin gaskiya ya kauce a cuci wancan, amma Allah ya ba mu zaratan lauyoyi waɗanda Allah ta'ala ya yabe su a Ƙur'ani da irin ɗabi'arsu da halinsu, cewa ba sa tsayuwa a kan rashin gaskiya, suna tsayuwa ne wajen kariyar gaskiya. Allah ta'ala ce wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zama mai taimaka ma kha'ini a wajen jayayyar da ake da shi. Allah ya tsame su daga wannan barnar, ya ba su kariya da wannan ayoyi wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna jinjina musu kuma muna musu godiya akan wanda alkhairi da suka yi. Allah ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe alƙiyama. Sai kaso na huɗu ko na uku, su ne munafukan musulmi kamar yadda Malam Abdulrazak ya siffanta su. Kuma babu siffar da tafi dacewa da waɗannan mutane irin wannan siffa ɗin cewa munafukai ne a cikin musulmai. Duk sadda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi nan, sai kaga waɗannan munafukan sun yi nan, da sunan da'awar ilimi, da sunan da'awar hurriya, da sunan da'awar a tsaya akan tawazu, su nuna maka cewa alal adna shay a adna shay shine mutum dai musulmi ne, kai da musuluncinsa. To duk ta'asa da zai yi tana buƙatar uzuri, tana buƙatar kau da kai, tana buƙatar bashi dama har sai an ga ya ci gaba da maimaita wannan abubuwan. Duk wannan abubuwan da suke magana, wacce ce ba tabbata ba ka Abdul Jabbar ba? Wani uzuri ne ba mutumin nan? An mai uzurin cewa rigima ce, an mai uzurin mahaukaci ne, an mai uzurin jahili ne, wanda daga bakin ku wannan maganganu duka sun fito kun ce hauka ne, jahilci ne ke. Shi wanda ya hauka ya jahilci akan haƙƙin kowa za ka yi shi, amma banda haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko mahaukaci ne zagi annabi sai an kashe shi. Mahaukaci wanda aka ɗauke mai hukuncin sallah, aka ɗauke mai hukuncin azumi, aka ɗauke mai hukuncin hajji, aka ɗauke mai duk wani hukunci da yake taklifa ce ta shari'a, ma dama aka samu mahaukaci ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an kashe shi. To kun ce mai mahaukaci ne, duk jahilcinka ka taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam sai an kashe ka. In yaso in ka je wuta ka je ka yi ilimi a can. Kai da kanka siffanta wannan zindikin da wannan kalmomi cewa jahilci ne, hauka ne abin da ya yi, kuma ka da kana mana magana cewa siyasa ce kashe wannan mutum, siyasa ce za ta mai da wannan hukuncin. Anya musulmin Allah ne kai? Anya musulmin Allah ne kai? Ina mamaki in ga musulmi na irin wannan magana. Ina tuhumar musulunci irin waɗannan mutane, tare da cewa ba mu da ikon fitar da wani a cikin addini, amma muna tuhumar musuluncin irin waɗannan mutane da suke za su na irin wannan maganganu. Duk sadda aka a kan mumbarin nan Malam Abdullah sai dai wannan maganar cewa wannan mutumin munafiki ne. Duk sadda aka samu wata magana ta ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga yana shige da fice wajen ya gaya ba waɗannan mutanen kariya. Aka dinga nema a kawo hujja, a kawo hujja. To Allah da yake ba a zalimin bayinsa ba ne, sai gashi Allah ya fitan ma Malam Abdullah da haƙƙinsa. Sanda ya wannan magana kaf ahlu suna laifin suke gani. Dan me yasa zai wannan magana? To gashi Allah ta'ala ya bayyana mana ba a je ko ina ba cewa wannan mutumin da aka siffanta shi da wannan abin haka ne ɗabi'arsa kuma ita ce halinsa. An zartar ma wanda ya aibata annabi sallallahu alaihi wasallam da miyagun kalamai wanda ko a bakin kafaran ma ba a ji su. Ma ka zo kana magana siyasa ce wannan da yawa daga cikin wannan abu. Su kuma wishat mahaukatan mabiya su suna ta kariya. Allah ya tsamo daga waɗansu daga cikin 'yan ƙungiyarsa 'yan Tijjaniya wanda suke addini da gaske akan kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gaske suke yi, ba munafurci, ba wuru, ba 419, sun tsaya sun ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. A da kuma ana cin mutuncinsu saboda sun yi atakin ɗinka. To a nan muna so mu gane shin da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutuncin malami wanne ne fi ƙarfi a wajen mutanensa?
Idan kuna da hankali, masu addini ne ku, aka tuhume shi da yana tauye daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ku yi shiru, ku je ku zugo shi dinga bayanin falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a ɗauke wannan tuhumar daga gare shi. Amma sai ku bar babin manzon Allah ko ku koma kuna ba shi kariya. Me kuke nuna mutane? Me kuke nuna mutane? Darajar ta fi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Similarly and the same definition, sadda ake wancan kes da shi da Malam Abdallah, tsaya ka fito ka ba mu manzo Allah sallallahu alaihi kariyar akan abin da ake tuhumar ka da shi. Sai koma yana magana kariyar kansa, zai kai kotu, za a biya shi miliyan 20, za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye. Sai manyan ƙasa sun kira ka akan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka tsaya ka kau da kai akan cin mutuncinka da aka kace an yi ba, ka tsaya ka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariyar, ka fara magana zuwa kotu. Ai wallahi ni ban so aka janye wannan magana ba, na so a je Malam Abdullah din a tsare shi ya biya miliyan 20 din, dan ta zame muna hujja cewa miliyan 20 ta fi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen wannan mutanen. Ban ga dalilin da za a ce a janye wannan magana ba, ban ga dalilin ta ba. Ko da karo karo ne sai mun haɗa wannan kuɗin dan mu ba mu malamin da ya ba mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, ya ɗaura tuhuma akan mutumin da ake ganin cewa yana abin da ba daidai. Mu addini ba da wasa muke yin sa ba, ma compromising da kowa kan harkar addini, wallahi ba ma yi. Abin da zai baka takaici da haushi, sai a zo ana magana wai shi wasatiyya yake tafiya a kanta. Wasatiyya baya zafafawa baya sanyi, shi tsakiya yake tsaya. Da kace cewa malamin waye kai? Waye kai? In kana da'a da biyayya baka da malamai a ƙasar ne? Ka bari malamanka su faɗi bayani akan martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce kariyar daidai ce, ka bari malaman su yi bayani. Amma kullum kai sai ka saba musulmi, khalif tu'raf, ayi nan kai nan, ba inda musulmai suka yi nan ya bi su, sai ya ƙara yin gefe da. Wannan shine ainin munafurci, wannan shine ainin ƙiyayya ta zahiri ga addinin musulunci. Jan hankalinmu ga 'yan uwa musulmi, su yi hankali da waɗannan mutanen, su yi hankali da wannan mutanen, su yi hankali da kuma irin shubuhohin da suke sanyowa cikin al'umma. Kwanan nan ya sake wani rubutu cewa duk abin da ke kawo matsaloli ga al'umma musulmi shine hawan ƙananan yara akan mumbari. Kai ɗin ba yaro ba ne? Kai ba yaro ba ne? Aka baka bambari mai girma a ƙasa? Daga cikin alamar fitina da kake haifarwa shine hawanka wannan mambarin. Da akwai malamanka, in kai mai da'a da biyayya ne sai ka kauce malamanka su hau. Shi yasa in zaka faɗi magana ka san da wa kake yi. Abin da ka faɗi kana koma gefe za a da maka da shi. Mun sa akwai wanda suka girme ka, yaro za su kalle ka. Mun sa akwai wanda suka fi ka ilimi, jahili za su kalle ka. Mun sa akwai wanda suka fi ka tunani, mahaukaci za su kalle ka. Me yasa kai ka wuce gaban suka yi suka tsaya baya? Me ya babu din? Da haka rashin ana magana ma ka san hadisi, ka san hadisi, ka san hadisi. Wannan magana ta nuna cewa Allah ka san hadisi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana magana nan ƙananan yara masu hawan bari ba ne. A sashen da yake magana ba wai ƙananan yara masu shekaru ba, ba shi ba ne. Ƙananan mutane waɗanda ba su da dogon albarka a cikin al'umma ake magana. Ƙananan mutane, in aka ce mutum ƙaramin mutum, yana nufin cewa ɗan gajere ko ɗan tsitan yaro. Duk girmanka in ka zo kai harkar wauta za ce wannan ƙaramin mutum ne. Su manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi jahilai wanda suke magana madadin malamai, wawaye masu magana kan madadin masu hankali, su ake magana, ba magana ƙananan shekaru ake yi ba. In magana ƙananan shekaru kake yi, to zaka koma da tuhuma ne akan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha tun manzo Allah na rai take ba da fatawa, kuma har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya yarinya ce, da shekara 18 zai barta. Sahabbai nawa ne suke da ƙananan shekaru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ba da ilimi? Sahabbai nawa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar su kuma suka ci gaba da ba da ilimi? Tuhuma tana koma kenan ga irin waɗannan mutanen. Da haka ba magana shekaru ake ba, magana ake ta waye san abin da ya kamata, waye zai abin da ya dace, waye zai kauce ma abin da bai dace ba. Babu wani mutum mai daraja da kima a bayan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sadda mutumin ya buɗi baki magana, wallahi sai kaga wuta tana fitowa daga bakinsa. Babu bala'i irin ɗaura ma kai matsayin da Allah bai kai ka ba. Babu bala'i irin wannan masibar. Ka nemi matsayin da Allah bai baka ba, ka ce dole sai an kalle ka da shi, to ai ko za ka shiga cikin wahalar gyara zukatan mutanen da kuma baka iko da shi sai Allah. In ka tsaya matsayinka, Allah ta'ala zai iya baka darajar da ba yi tsammani zai baka ba, amma kar ka yi ɗage akan abin da Allah ta'ala bai baka ba. Ka dinga magana kan madadin musulmai na ƙasa, bayan kuma harshenka ba madadin musulmai ba ne. Harshenka ba madadin musulmai ba ne. A inda kake aiki na limanci, an ɗauko ƙungiyoyi daban-daban don an nuna maka cewa ba wakilin kowa kake ba, wakilin wasu kake. Akwai wanda suke wakilin wasu ma a wajen, dan ba su matsayi kai ba. Amma sai a dinga kalman ganin irin waɗannan suna fitowa na nuna rashin fahimtar addini a tare da kai. Duk sanda musulmai suka yi nan sai yayi nan. Muna cikin bala'i da damuwa a ƙasar nan. Zubar da rayuka da ake yi, ba Allah ne buɗe baki ya faɗi cewa wai wannan mutuwa da ake, wannan bala'in da ake ga na tsadar rayuwa bai rasa nasaba da kashe wasu mutane da aka yi babu ji babu gani da aka yi a Zariya ba. In ba munafurci ba, wace irin magana ce wannan? Kafin a kashe mutanen Zariya, an kashe mahaddata Alƙur'ani, bayin Allah, salihan bayi a Borno. Allah ba zai fushi dalilin waɗannan mutanen ba. An kashe mata a Zamfara, an kashe ƙananan yara. Allah ba zai fushi dalilin waɗannan mutanen ba. An kashe mutane a Katsina, an kashe su a Sokoto, duk kafin a zo a wannan hadisa ta Zaria. Duk Allah bai tashi fushi da mutane ba sai da aka zo aka yi abin Zaria. Waɗancan kiyakiya aka kashe kenan, ba su da kima, ba su da daraja, ko ba mumini a cikinsu, ko ba mutumin kirki a cikin waɗancan. Sai mutanen Zaria da aka kashe su ne zai sa Allah ta'ala ya fushi da mu a ƙasar nan. To duk abin da ke rara gefe na zargin ka da cewa kana da tashayyu, shi an ci tare da kai sai tabbata yake ta yi. Zancen tuhumarka da ake yi na al'amuran da kake canzawa na haƙa'iq na addini ƙara fitowa suke yi. Na faɗa muku, wallahi mutumin duk sadda ya magana sai ka ga element of brutality tana fitowa a bakinsa. Sai ka ga wannan abin da ake tuhumarsa da shi yana fita da bakinsa. Amma Allah ba zalimin bawa ba ne. Allah yana bayyana mutane haƙiƙa a hankali a hankali har sai sun zo ga su gata a gabansu yadda babu wanda zai iya ƙareta ta. Muna jan hankali yan uwa cewa ka yadda da ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala, ka zama musulmin kirki. Amma zuwa yankin mutumin da ya ijma'in malaman ƙasar nan cewa kafirci ya aikata, kai kuma daidai lokacin kana cewa siyasa ce. Siyasa, waye yake da buƙatar siyasa ce? Me buƙatar siyasar mu a cikinta? Kai kake siyasantar da lamarin. Mu addini muke yi, mu addini muke yi, kai kake siyasa. Idan an ƙwace masallacinsa ba mu muke buƙata a ba mu ba. Idan an ƙwace gidansa ba mu muke buƙata a ba mu ba. In an zata mai da hukuncin kisa ya mutu, ba zuwa za mu yi auri matansa ba. Duka wanda ba mu da riba a cikin abubuwan da kake gani an ce an samu da gare shi, amma a ba manzo Allah sallallahu alaihi kariya ita ce ribar mu, ita ce ribar mu. To me siyasa ciki? Me siyasa ciki? Sauran 'yan Tijjaniya da suke lazimi, suke zikiri, suke hailala a nan Kano, wanda shine sharɗin Tijjaniya, ba shan taba, ba kaza, ba kaza, sai dai zikiri da hailala da istighfari da salatu annabi da muga suna yi, shi ma siyasa ce ta kai su ciki? Siyasa ce ta kai su wannan? Wannan ka faɗi magana ya kamata ka tunani a kanta. Amma ban ga laifinka ba, tunda ba addini ka karanta ba, ilimin jarida ka karanta. Shi yasa duk surutu yana fitowa daga bakinka. Shi ko ɗan jarida babu shirmen da ba za ka ji a bakin shi ba. Amma da addini ka karanta, ka nuna addini, wallahi ba za a dinga samun wannan hafawat suna fitowa daga bakinka ba. Ina maka uzuri na jahilci, ina maka uzuri na rashin haƙaƙe masail na addini da waɗannan malamai na ƙasar da suka yi ittifaƙi cewa wannan abun yana daga cikin abin da ya taɓa mutuncin addini. Muna maka addu'a, in mai shiriwa ne ki Allah shirya ka, In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya gwada ma mutane halinka su gan shi ra'ayil aini, kuma su gane cewa lalle abin da kake tafiya a kai barna ce kuma ba addini ba ne. Mun sha maimaitawa da mun yi irin wannan maganganu sai a ce muna hasa da shugabancin limanci da yake yi, muna yin hasa da limanci. Ka tafi Abuja ka gani, ka zauna cikin Abuja ka gani, shin wannan masallacin yana daga cikin masallacin masu tasiri yanzu a Abuja? Ya mutu, ya mutu saboda mummunar manufa da kuke tafiya da ita akan wannan masallacin. Duk abin da ba na gwamnati ba ne ba za a gan shi ana yin shi a wannan masallacin ba. Karatuttuka da ake ilmantar da mutane ba za a gani a wannan masallacin ba. Abubuwa na ci gaba za ga ana yin su a wannan wajen ba. Saboda irin wannan mummunan manufar kun hana komai na addini ya tafi. Muna muku fatan Allah ta'ala ya shirye da ku, muna muku fatan Allah shirye ku, kuma muna addu'a ga waɗanda suke da niyyar shiriya cikin irin waɗannan mabiyan, Allah ta'ala ya shirye da su. Wanda kuma ba su da niyyar shiriya, Allah ga ka ga su, ba a raba ka da bayanka ya Ubangiji. Yanda ka so haka za ka yi da su. Haka Annabi Isa ya gaya ma Ubangiji, ya ce ya Allah bayanka ne, in kai musu azaba bayanka ne, in kai musu rahama kai mai rahama ne mai jin ya Allah. Ku sani kuma wallahi babu abin da za ku tare muna a rayuwarmu, babu wani abin da kuka tare muna illa ku sa muna bakin ciki yayin da ku taɓa addinin mu, iyakan mu rigimar mu da ku kenan. Amma babu da wani bala'i da ku, ba mu da wani abu da za mu ce dole wai sai mu za mu je mu yi abin da kuke yi, babu wannan fa. Ku sani sai ka ji wawayen mabiya suna cewa ana hasada su, ana hasada su. To ai maka hasada saboda me? Ba ma ba da sallah ne? Nan kuma masallaci ne, muna sallah. Da babu inda za mu yi sallah ne mu ce muna hasada an cika mun inda za mu yi sallah. Amma ga masallatai na sun muna yawa masha Allah yanzu, har ma hayan limamai ake wane da Allah je masallaci kai sallah saboda ba na nan, ko kuma wannan masallacin wane na nan. A yanzu mun fi ƙarfin muna hasada masallaci ko kuma muna gorin masallaci da aka yi wannan abu. Amma yanzu Allah ta'ala ya bayyana gaskiya, kowa ya gane ta. To muna roƙon Allah ta'ala shirye da mu, Allah kuma ya saisaita muna harsunan mu. Allah idan akwai mugayen manufofi a cikin zukatan bayi, Allah ka canza su koma kyawawan manufofi gare su. Allah ka sa duk abubuwan da su dinga zuwa harsunan mu su zama abubuwa ne na alkhairi, ba abubuwa ba ne na sharri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Ashak Abu Talib, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya yi bayanai masu gamsarwa masu muhimmanci ta yadda al'umma za su ƙara gane haƙiƙanin wannan mutumin da haƙiƙanin manufar da take tattare da shi. Manufarsa ba ci gaban addinin musulunci ba ce, akwai manufar da take tattare da shi daban. Da farko Malam Albi ya yi magana kan nasarorin da aka samu akan wannan shari'a kamar yadda ne a baya. Shi wannan mutumin wanda yake da nifaƙa a cikin ransa, da kansa ya faɗa cikin wancan surutansa na baya yake cewa wai idan kana so ka yi faɗa da ƙarya ka samu nasara, ka samu taimakon Allah, to kada kai ma ka yi ƙarya. Haka ya faɗa. A nan yana nuna cewa malaman Kano sun yi ƙarya, wanda wannan tsantsan rashin kunya ce, tsantsan rashin mutunci ne, kuma raina al'umma Kano ne. Ka kalli malaman da suka haɗe kansu kaf, ka kira su ‘yan propaganda, kuma kai magana cewa wai sun yi ƙarya, har kana musu nasiha da wai in suna so su yi galaba kar su yi ƙarya. To inda a ce mabiyanka suna da hankali za su gane cewar ba mai ƙarya ba, gashi Allah subhanahu wataala ya ba mu galaba wacce ba mu taɓa tunani ba ma. Mun samu galaba ta kowace hanya, alhamdulillah. A kenan ba mai ƙarya ba kenan, ba kuma mai propaganda ba. Daga cikin nasarorin da muka samu alhamdulillah, Allah ta'ala ya gwada mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kes, ta yadda mutumin nan ya rinka kashe kuɗaɗe, mabiyansa suka rinka kashe kuɗaɗe suna ɗauko lauyoyi, amma ƙarshe sai da aka yi tim ya kai bakwai, duk wanda ya zo sai ya gudu, duk wanda ya zo sai ya gudu. Da yawa mutane ba su gane wannan gudu ba, wallahi mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Duk wanda ya zo zai kawo wata matsala a cikin kes ɗin nan, wallahi sai Allah ya kore shi. Wannan lauyan Dalhatu Da gaske ya shigo cikin kes ɗin nan da nufin ya lalata kes ɗin, saboda yana da wata abu tsakaninsa da wasu daga ciki. Amma wallahi hanyar da ya biyo sai da ta zama masa abin gudu. Kotun da za a zauna da shi a Federal High Court ta Kano, ranar da za a yi zaman kin zuwa yi, saboda yana jin tsoron in ya je akwai wani abu da za a yi masa, saboda ya tuhumi alƙalin. Wannan kuma babban kuskure ne. Sai ya ƙi zuwa ranar, sai aka ce an kori ƙarar. Kotun Abuja da ya je kai ƙara, alƙalin arne ne, shi burinsa a dakatar da wannan kotun ta Ibrahim Sarki Yola daga yin shari'a. Alƙalin ya ce kotun Ibrahim Sarki Yola tana da damar yin shari'a kuma an ci tarar miliyan 10. To wallahi wannan ma mu'jizar manzon Allah ce. Arne ne fa, amma ya ci tarar ku miliyan 10 kuma ya ce wancan alƙalin ya ci gaba. Mu mun isa mi wannan? Allah ne. To wallahi shi ma wancan munafikin sai Allah zai maganin sa. Yanda Allah ya bayyana waɗannan ya kaɗe su, wallahi shi ma Allah zai kaɗe shi. Ta yanda za ku san muzabzabi ne shi ya rasa ma ina zai nufa. Ka ce mutumin nan abin da yake ba dadda ba ce, faɗa da sahabbai ne, faɗa da sahabbai kabira ne, amma kuma ka manta ka kira shi shaƙi, ka ce zindiƙanci yake. Daman zagin sahabbai, mai zagin sahabbai ya zama shaƙi. Shaƙi fa ɗan wuta ke neman rabu a lahira. Yawwa, yau mai yati la takallamu nafsun illa bi izni fa minhum shaqiyyun. To shaƙi ɗan wuta kenan, ka ce shaƙi ne kuma ka ce ba daidai ba. To wani irin shirme ne wannan? Sannan maganar da ɗan uwa Malam Abdullahi yake faɗa cewar wannan mutumin tabbas akwai ƙarancin ilimin shari'a tare da shi, ko masu masa tuhuma da cewar jahili ne ta ɓangaren shari'a suna da gaskiya. Da kansa ya faɗa ya ce wai Abdul Jabbar ba zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake directly ba, wasu abubuwa yake yi. Sai ya ce wai shi ya kasa gane kan wannan abun. To ta za ka gane bayan jahili ne kai? Kuma fa ya saka littafin Ashifa yana karantarwa a yanzu, kuma ya faɗa cewa in tuhima hadha al-haki ala annahu ikhtalaqa wa nasabahu ila ghairihi fal hukmu hukmu sabin nafsi. Duk wanda ya kirkiri magana ya ce wani ne ya faɗa ta cin mutunci ga manzon Allah, aka duba aka ga wani nan bai faɗa ba, to shi ya faɗa. To kuma ka ce wai kai ka kasa gane abin saboda ai ba da rake ba. Wannan jahili ne kai, abin da ma kake karanta baka san shi ba. Sai dai dan uwan Malam Abdul ya dan yi tuntube, na so in masa gyara cewar wanda ya zagi manzon sallallahu alaihi wasallam ko mahaukaci ne akwai hukunci akan sa. Wannan alƙadi ya magana akan wannan cewar babu wani uzuri akan wanda zagi manzon sallallahu alaihi wasallam sai uzuri biyu. In dai hankalinsa kalau yake, in kana aqluhu saliman, in dai kalau yake a kwakwalwarsa garau yake ba mahaukaci ba ne, kuma ba tilasta shi aka yi ba, bai shiga cikin man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman ba, in dai ba tilasta shi aka tsara shi da wuka aka ce za a kashe shi ko ya faɗa ba, kuma hankalinsa garau yake, to ba wani uzuri a tare da shi, kawai hukunci za a yi masa. Wannan uzuran guda biyu su alƙadiyar ya kawo, ya ce in dai ba waɗannan ba to ba wani uzuri akan mutum. To wannan abu ne wanda yake tuntuɓan harshe ne. Abu na gaba, akwai ɗan uwa Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid Hayaki, shi ma yana daga cikin waɗanda za su tattauna akan wannan ƙadiyya ta bayyana siffofi na waɗannan munafukai, don kowa wannan amana ta fa al'umma, ku yi haƙuri saboda munafukan suna da yawa. Idan aka faɗi siffofinsu kowa ya gane su, nan gaba da wani ya yi magana za ka ce kai wannan munafiki ne, ba cikakken mumini ba ne. Yanzu aka makalla Sheikh Kabir yana ina ya taso, shi ne zai ɗora daga inda aka tsaya. Allah tabaraka ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu.
Ya fi kana jin ta da yawa ne. A'udhu billah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai bisa haɗa fuskokinmu da ya yi a cikin wannan yammaci domin tunasar da kawunanmu dangane da abin da ya shafi lamari na addininmu. Dan wa Malam Abdul Muttalib ya yi ishara kan maksudin abin da ya damu a cikin wannan masallaci mai albarka. Batu ne kan haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya biyo baya na zantuka da wasu ka yi domin kaɗar da hankulan musulmai da kuma bakanta zukatansu dangane da gagarumin nasara da Allah subhanahu wa ta'ala bayar ga addininsa. Domin samun nasara irin wannan mas'ala ba nasara ce ta wani mutum ba, nasara ce ta addini baki ɗaya. Domin ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne, manzo ne ga dukkanin wani mai imani. Idan aka ce mas'alarsa ta yi rinjaye, ta samu nasara, to dukkanin wani mai imani wajibi ne ya nuna farin ciki ya kuma yi murna da nasarar da aka samu. Batu kan cewa waɗanda ko ce shubuha da wasu ke kawowa kan cewa waɗanda ake kashe su bisa zindiƙanci cewa mafi yawanci matsala ce na siyasa. Wannan babu shakka wanda zai faɗe ta idan shi mahaukaci ne, to waɗanda suke sauraronsa ba mahaukata ba ne ba. Domin dukkanin wanda ya karanta tarihin musulunci ya bibi irin mutanen da aka kashe su, waɗanda aka tuhume su da zindiƙanci, zai ga cewa babu wani batu na siyasa a ciki. Malamai sun yi rubututtuka mabambanta domin bayanin irin mutanen da aka kashe a bisa tuhumar su da zindiƙanci, wanda idan ka kalli abin za ka ga tun zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan abubuwa suka taso, wanda kuma sahabbai suka iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun daƙile waɗannan matsaloli. Hakanan a bayansu a zamanin tabi'ai an samu irin waɗannan abubuwa waɗanda khalifofi da suke wannan zamani da kuma malamai suka haɗa ƙarfe da ƙarfe waje guda domin su ga sun daƙile waɗanda suke kawo ruɗani, suka kuma yi ƙoƙari wajen kawar da dukkanin wanda yake zai kawo wata ɓarna a cikin addinin musulunci. Idan aka duba tarihi za a ga irin waɗannan mutane wanda suke zindiƙai ne su, malaman musulunci sun yi bayani a kansu. Hakanan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa zartar da doka a hannunsu, wato shugabanni, su ma sun ya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun yi ɗauki mataki akan waɗanda suke kawo zindiƙanci cikin addinin musulunci. Idan aka koma cikin littafi na Al'ibana na Ibn Batta, ya yi bayani kan wani ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhumarsa, wanda shi ba ma zindiƙanci ba ne ba, ya kasance mutum ne wanda yake yin magana kan abin da yake mutashabe ne na Alkur'ani, shine Subai ibn Asad. A zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah kara masa yadda, ya zamto wannan mutumin duk inda ya je ba shi da bayanin da yake idan ba ayoyin da suke mutashabihai ba, a kansa yake magana, yake rudar da mutane, yake burkita musu tunani. Sayyidina Umar haka ya sanya aka karyo masa itatuwa na dabino, da ya zo isame shi ice wane kai? Ice ana Abdullahi Subai. Ice wa ana Abdullahi Umar. Sai na Umar ya ɗauki wannan sanduna ya dinga dukansa da shi, ya faffasa masa kansa, da kansa ya tuba, ice ya ba Allah, sannan ba zai sake irin wannan aiki da yake yi ba. Sai na Umar haka ya kore shi, ya tafi gari na Basra, sannan yi wasiƙa kan cewa kada mutanen Basra su sake zama da shi. Wannan ne ya zamto sanadiya na shiryarsa, ta yadda ta lokacin da Khawarij suka bayyana, shi wannan Subai ibn Asad din da suka kira shi zuwa ga da'awarsu, sai ya tuna irin ladabtarwa da Sayyidina Umar ya masa, sai ya zamto bai amsa kiransu ba, bai shiga a cikin fitinarsu ba. Hakanan idan an koma za a ga a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, shi ma ya yaƙi da As-Saba'iyya, mabiya na Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, lokacin da suka yi da'awa cewa Sayyidina Ali, suka yi da'awa allanta, suka jingina wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda hadisin yana nan a cikin Sahih al-Imam al-Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yadda. Sayyidina Ali da ya ga sun yi da'awa allanta sun jingina masa, haka ya haka rami, ya sa aka ɗebo itatuwa, aka kunna wuta, idan ga ɗaukar waɗannan mutane yana jefa su. Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yadda, yace da ni ne da ba zan azabtar da ba zan ƙona su ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ya azaba da azaba Allah subhanahu wa ta'ala. Yace amma da na kashe su, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. To kaga wannan Sayyidina Ali ya zartar da hukunci ne akan waɗannan zindikai din, kuma Abdullahi Abbas bai masa musu akai ba. A hanyar da ya zartar da hukuncin ne Abdullahi dan Abbas yake ganin ba ita ce wadda ta dace ba, amma yana ganin hukuncin kisa shine a kansu. Haka na a zamani na Umar dan Abdulaziz Allah ta'ala, shi ma ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya daƙile ɓarnar zindikai, kamar yadda Ibn Battah ya kawo a cikin Al'ibana. A zamanin shi Umar ibn Abdulaziz an samu wani mutum mai suna Gailan ibn Muslim Abu Marwan al-Qadari, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kira zuwa ga kore kaddara. A lokacin shi Umar ɗan Abdulaziz ya kira shi zuwa ga majalisinsa, ya ce ga abin da ake tuhumarka da shi na musun kaddara da kake yi. Sai shi wannan Gailan ibn Muslim yake cewa a'a, ƙarya suke mun, ni ba na cikin masu wannan da'awa ɗin. Da shi ne Umar ɗan Abdulaziz, Allah ya masa rahma, yace to tun da kai masanin Alkur'ani ne, ina ganin ka karanta mun surati Yasin. Shine ya fara karanta surati Yasin har sai da ya je faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna ja'alna fi anaqihim aglalan fa hiya lil adhkani fa hum muqmahun wa ja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun wa sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Da izo kan wannan aya shine yake gaya wa shi Umar dan Abdul Aziz, yake cewa da shi: ya amiral mu'minin, wallahi laka anni lam aqra'aha qabla al-yawm. Yace kamar ban taba karanta wannan aya ba idan ba wannan ranar ba. Yace ushiduka ya amiral mu'minin anni ta'ibun ila Allah ta'ala. Yace ya amiral mu'minin, ina shaida maka cewa ni na tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fitina ta kore kaddara da na imani da ita, na fita daga wannan tafiya din, na dawo kan hanya. To shine Umar na Abdul Aziz ya faɗi wata kalma kyakkyawa a kansa, yake cewa: Allahumma in kana sadiqan fathabbithu. Ya Ubangiji, in har gaskiya yake ya tuba din, Allah ka tabbatar da shi. Wa in kana kadiban faj'alhu ayatan lil mu'minin. Amma idan ƙarya yake yi, ba tuba yayi ba, Allah ka sanya shi ya zamto aya ga mu'minai. To kuma abin da ya faru da shi Gailan ibn Muslim kenan, domin a lokacin khalifanci na Hisham ibn Abdul Malik, sai ya zamto batun da ya ce ya tuba sai ya tabbata ƙarya yake yi, sai ya dawo ya ci gaba da da'awarsa na kore kaddara da kore wasu daga cikin sufofi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ƙarshe ya zamto shi Hisham ibn Abdul Malik ya shirya masa zama da ɗaya daga cikin manyan malamai waɗanda suka zauna suka tattauna da shi, wanda shine al-Imam Abdurrahman al-Auza'i, Abu Amr al-Auza'i, wanda ya rasu shekara ta 157 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya shirya musu wannan zama, al-Imam al-Auza'i ya ƙure shi, ya kai shi bango. To shine ƙarshe shi Hisham ibn Abdul Malik ya zartar masa da hukuncin kisa. Haka ya yanke masa, yasa aka yanke masa hannu, aka bar shi haka. Amma wata ran wani ya zo shigewa sai ya gan shi da yankakken hannu, sai ya ce wannan shi ma dai yana cikin kaddara fa. Sai yake cewa kai wallahi ƙarya kake yi, wannan ba kaddara bane ba, wannan ai zalunci ne da aka yi. To daga baya kuma Hisham ibn Abdul Malik ya sa aka rataye shi, aka kashe shi, kamar yadda Abdullahi ibn Aun yake faɗa, yake cewa ana ra'aitu masluban ala babi Dimashq, yace na gan shi an soke shi, an rataye shi a ƙofa ta Dimashq. Haka aka yi wa shi wannan Gailan ibn Muslim al-Qadari. Hakanan Khalid ibn Abdullahi al-Qasri shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda Abdulmalik ibn Hisham ibn Abdulmalik ya karfafe su wajen zartar da irin wannan hukunci akan waɗanda suka zamto zindikai ne, suke kawo Matsaloli da targaɗi a cikin addinin Musulunci, kamar da Khalid ya kashe Ja'ad ibn Dirham a ranar babbar sallah. Shi Khalid bin Abdullahi al-Qasri, bayan Ja'ad ibn Dirham ya zo ya yi da'awarsa na cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai yi magana da Annabi Musa ba, ya zo ya ce Allah subhanahu wa ta'ala bai riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalili ba. Shine shi Khalid bin Abdullahi al-Qasri ranar babbar sallah, bayan ya hau kan mimbari, yake gaya wa mutane, yake cewa: "Dahu taqabbala Allahu da hayaku." Yace: "Ya ku mu'minai, ya ku musulmai, ku yi layya, Allah ya karɓi layyarku." Yace: "Fa inni mudahhim bi Ja'd bin Dirham." Yace: "Ku sani ni yau zan yi layya da Ja'd dan Dirham." Yace: "Za'ama anna Allah lam yukallim Musa taklima wa lam yattakhidh Ibrahim khalila." Yace yayi da'awa na cewa Allah bai yi magana da Annabi Musa ba, sannan bai riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalili ba. Haka ya sauko iyanka Ja'ad ibn Dirham a matsayin wannan tuhuma da ake masa ta zandaka. Hakanan dai Khalid bin Abdullahi al-Qasri ya zartar da hukunci irin wannan makamancinsa ga irin su Mugira ibn Sa'id, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin shugabanni na wata ƙungiya mai suna Al-Mughiriyya, wadda shi ma ya yi da'awa annabta, sannan ya zo ya bayyanar da sihiri a bayyane. Ƙarshe shi Khalid ibn Abdullahi al-Qasri yi masa hukunci na kisa. Hakanan akwai Bayan ibn Sam'an, wanda shi Bayan ibn Sam'an yana ɗaya daga cikin wanda suka assasa batutuwa na jingina wa Sayyidina Ali cewa shi ma Allah ne, wanda lokacin da ya bayyanar da wannan fitina tasa, sannan ƙarshe ima yi da a cewa shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi. Haka Khalid ibn Abdullahi al-Qasri izartar masa da wannan hukunci na kisa. Duk waɗannan sun gudana ne ƙarƙashin mulki na Hisham ibn Abdul Malik. Hakanan a zamanin Abu Ja'far al-Mansur, shi ma akwai mutane da dama waɗanda suke zindiƙai ne, wanda aka tabbatar da zindiƙancinsu, ƙarshe malamai suka haɗu akan hukunci, akan azartar musu da hukunci, kuma khalifofin wannan lokaci suka tabbatar da wannan hukunci a kansu. Daga cikinsu akwai Abdulkarim ibn Abil Auja, wanda shi wannan zindiƙin ya zamto ya shahara wajen ƙirƙiro hadisan ƙarya da jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da kansa i da'awa na cewa ya ƙirƙiro hadisai sun kai 4,000 waɗanda i watsa su a cikin musulmai. Yake faɗan maganarsa, yake cewa a cikin zancen nasa, yake cewa laqad fattartukum yawma sawmikum. Yace na sanya ku kun yi buɗe baki a ranar azuminku, sannan kuma kun ɗauki azumi a ranar buɗe bakinku. Na halatta muku abin da yake haramun ne, sannan na haramta muku abin da yake halalin ne. E da awa cewa hadisai 4,000 aka yi ƙirƙiro su. Ƙarshe a wannan lokaci shi Abu Ja'far al-Mansur haka izartar masa da hukuncin kisa, ya sa aka kashe shi. Hakanan daga cikinsu akwai Muhammad bin Sa'id al-Maslub, wanda shi ma ya ƙirƙiro hadisan ƙarya masu yawa, jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bacin an kama shi ya yi itirafi da cewa ya yi wannan aiki, haka aka zartar masa da hukunci na kisa, shi ma aka kashe shi. Wannan duk ya faru a ƙarƙashin khalifanci na shi Abi Ja'far al-Mansur. Hakanan a lokacin khalifanci na Al-Mahdi, wanda shi Al-Mahdi kusan zaka iya cewa khalifofin da aka yi babu wanda ibibi zindiƙai kamar sa. Shi ba ma kawai jira yake wai zindiki ya bayyana ba, a sa yake a bincika a gano masa. Duk inda aka ji labarin zindiki, to sai ya sa an kawo shi. Idan an kawo shi, ya sanya a tattauna da shi. Idan ya yi itirafi, ya yadda da abin da yake ƙudurcewa, ya tabbatar akan wannan aƙida take, sannan sai ya zartar masa da hukuncin kisa. Idan kuma ice ya tuba, to shi kenan sai ya ƙyale shi, a sake shi, amma a sa masa ido. Shi ya sa ma al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala izo yana magana a tarjamar sariya a cikin Siyar A'lamin Nubala, sai yake cewa da shi huwa qassabu zanadika, qassabu az-zanadika, saboda yanayin abin da ya kasance yana yi na bibiyar zindiƙai. Duk inda ya ji an ce ga wani zindiki, to kai tsaye zai sanya a kamo shi. Hatta kai ga shi Almahdi ba ma kawai bibiyar ba, yadda iware littafi da ake gudanar da tsarin mulki.
Haka ya ware littafi sukutum da guda ta yadda za a dinga bibiyar zindiƙai ana ganin ina suka kwana, ina suka tashi. Har minista ma ya sa a lokacin khalifancinsa, isa wani mai suna Umar Kalwazi, izamto shi ne wanda yake kula da waɗannan ayyukan. Da inda aka ga an samu zindiki, to shi wannan zai dinga bibiya har sai ya ga an kamo shi. Haka ya dinga yi a wannan lokacin nasa, wanda kuma dukkanin waɗanda ta tabbata cewa zindiƙan ne, idan sun zo aka kama su, sai ya zamto an zartar musu da wannan hukunci. Wanda daga cikin abin da zai tabbatar da cewa zancen da shi wancan mutumin yake yi, ɗaya daga cikin limaman Abuja, cewa zance ne na shashanci, shine duk malaman da suka yi tarihi idan suna bayanin a shugabanni ko sarakuna da aka yi ko gwamnoni da aka yi waɗanda suka zartar da hukuncin kisa a kan zindiƙai, to suna kawo wannan hukuncin da shugabannin suka yi a matsayin ɗaya daga cikin kyawun ayyukansu. Allah ya sa mun fahimta cewa daga cikin mafi kyawun aikin da halifa wane ya yi, cewa a zamaninsa bai bari zindiƙai sun sake ba. To kaga wannan yake nuni kusan ijma'i ne na malamai akan irin wannan aikin da halifofi suka yi da shugabanni suka yi da sarakuna suka yi, cewa aiki ne mai kyau. Ba a samu wani wanda yake sukansu da wannan aikin ba, sai wani a wannan zamanin da zai buɗi baki ya ce wai aiki ne na siyasa. Misali yanzu shi Almahadi, idan ka koma za ka ga Al'imamu Tabari yana cikin wanda ya yabe shi saboda wannan aiki ne a cikin tarihinsa. Haka Al'imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, haka nan Al'imam Ibn al-Jauzi a cikin Al-Muntazam nasa, shi ma ya lissafa wannan cikin kyawun ayyukansa, ya jinjina masa da shi. Haka nan hatta Al'imamu Suyuɗi cikin Tarihul Khulafa ya jinjina masa bisa wannan kyakkyawan aiki da ya zamto ya ba da kulawa ga zindikai. To kaga wannan yake nuni cewa wani aiki ne kyakkyawa wanda shi Almahadi ya yi, har ta kai ga malamai suna yabansa da shi. Daga cikin waɗanda aka kashe a lokacin shi Almahadi, hatta waɗanda suke mawaƙa ne, amma a cikin waƙoƙinsu akwai muzantawa ga addini, akwai cin mutunci ga saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma Mahadi bai basu ba. Kamar Bashar ibn Burad, wanda yake mawaƙi ne sananne ga dukkanin wanda suka karanta adab sun san shi, ya zamto ɗaya daga cikin zindikai waɗanda hamma yake ƙoƙarin ya kare Iblis dangane da saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala da yi. Yake wasu baituka cikin baitukan nasa yake cewa: al'ardu muslimatun wan naru mushrikatun wan naru ma'budatun mudhkanatin naru. Yake cewa wai batun da ake cewa shi Iblis yayi sujjada, mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam, sai yake cewa ita al'ardu muslima, cewa ƙasa aba ce mai duhu, amma kuma wannan mushrikatun, ita kuma wuta aba ce wacce take mai haske. Ta ya abin da yake mai haske za a ce sujjada ga abin da yake mai duhu? Cewa su mala'iku an halicce su daga haske, da haka shi kuma annabi Adam da aka halicce shi daga ƙasa, wadda ƙasa ainihin ta aba ce mai duhu, ta ya za a ce a yi sujjada a gare shi? Da haka yana goyon bayan irin aikin da Iblis ya yi. To irin wannan zantukan nasa har ta kai ga yana da diwani wanda kusan cike yake da irin wannan shirme, ta kai ga a zamanin Almahadi aka zartar masa da hukuncin kisa, shi ma aka kashe shi akan wannan zindikanci nasa. Hakanan a zamanin Haruna Rashid, shi ma ya bibi zindiƙai waɗanda ya kashe su sakamakon irin ayyukan da suka yi. Wasu daga cikinsu sun ƙirƙiro hadisan ƙarya, sun halatta abin da yake haramun ne, sun haramta abin da yake halalin ne, sun jingina ƙararai mabambanta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamaninsa da aka kamo su sai yasa aka dinga kashe su. Akwai lokacin da aka kamo wani, shi Haruna Rashid ya sa a kashe shi, sai yake gaya wa Haruna Rashid, yake cewa: aina anta min alfi hadithin wada'tuha? Yace idan ka kashe ni, za ka yi da hadisai 1000 da na ƙirƙiro su na watsa su a cikin mutane? Shine Haruna Rashid yake gaya masa wata kalma, yace: aina anta ya aduwa Allah min Abi Ishaq al-Fazari wa Abdullahi bin Mubarak yankhilaniha harfan harfan. Yace kai kuma maƙiyin Allah kana ina? Baka san cewa akwai irin su Abu Ishaq al-Fazari ba, baka san cewa akwai irin su Abdullahi ibn Mubarak ba? Za su bibi wannan hadisan ɗaya bayan ɗaya, za su dinga tsamo shi, ba za su bari ya shiga cikin mutane ba. Shi yasa aka kashe shi, aka zartar masa da wannan hukunci. Haka nan a zamani na Al-Khalifatul Muqtadir, Shi ma an samu wani mai suna Hallaj wanda yake sananne, wanda shi ma ya fito da irin miyagun aƙidinsa. Da mutum ne wanda yake mai gudun, mai ya bayyana da ya tazahar bizuhud, yana nan sha mai gudun duniya ne, mai tsoron Allah ne. Ƙarshe har ta kai ga yana da'awar cewa shi ma annabi ne, har ma abubuwa mabambanta waɗanda wannan da abin da ake faɗa akan Hallaji ba ƙarya ba ne ba. Kakka ce batun ka ce ko Ibn Taymiyyah ne ya faɗa, ko ka ce Ibn al-Qayyim ne ya faɗa, ko Zahabi ne ya faɗa, ko Ibn Kasir ne ya faɗa. A'a, wannan waɗanda suke kusa da zamaninsa sun tabbatar da waɗannan abubuwa. Al-Imam Al-Khatib al-Baghdadi wanda ya rasu 463, kana koma cikin tarihu Baghdad zaka ga duk abin da Hallaji ya faɗa ya rubuta a cikin littafinsa. Sai da ya tarihi akan abin da aka tuhuma Hallaj har zuwa lokacin da aka kashe shi Hallaj din, wanda hatta malamai waɗanda suke malaman zuhudi ne, waɗanda suke jingina kansu zuwa ga sufanci, sai da suka tsawatar masa akan abin da yake yi, amma ƙarshe bai daina ba, aka kama shi kuma ya yi tarafi da abin da ya aikata, ƙarshe aka zartar masa da hukuncin kisa. To duk waɗannan wani abubuwa ne da suka faru a tarihi wanda idan ka kalle su zaka ga babu wani batun siyasa, batu ne wanda mutum ya yi laifi, kuma idan an kira shi sai ma ya amsa cewa ya aikata laifin, sannan ake zartar masa da hukunci. To hatta mu ma a ƙarshe-ƙarshen zamanin nan akwai abin da ya faru na shigen irin waɗannan abubuwa na zindiƙanci waɗanda wasu suka yi. Akwai wani mutum mai suna Mahmud Muhammad Taha wanda ya bayyana a ƙasa ta Sudan a shekara ta 1365, wanda ya zo ya kafa wata jam'iyya mai suna Alhizbul Jumhuri, su ne sunan fati nasa, jam'iyyarsa ta siyasa. To ba kawai siyasa yake yi ba, ta kai ga duk wani abubuwa da yake na zindiƙanci ne, abubuwa na kafirci, na izgilanci ga addinin musulunci, babu wani abu wanda baya yi. To bacin abubuwansa sun fito fili, komai nasa ya bayyana, mutane sun fahimce shi, an gano kafirci yake kira zuwa gare shi. To shine ƙarshe aka kama shi aka kai shi zuwa ga kotu. Wannan kotu da aka kotu ta Omdurman, aka kai shi aka zartar masa da wannan hukunci, aka ce an zartar masa da hukuncin kisa. Amma da yake a lokacin ita ƙasar Sudan tana ƙarƙashin mulkin mallaka na Ingila, sai zanto ba a zartar masa da wannan hukunci ba, har sai da lokacin a shekara ta 1405 sai ya zamto an ɗabbaka shari'ar musulunci a ƙasa ta Sudan. To shi kuma bai daina abin da yake yi ba, nan ma aka sake kawo ƙararsa, aka ɗaga wannan shari'a ɗin zuwa ga almahkamatul uliya, kamar ka ce mai an yi afil kenan, an kai kotun Allah ya isa. Ana zuwa kotun Allah ya isa, da ta dubi malaf ɗin, ta dubi ƙarar da aka kawo, sai ta sake tabbatar da wannan hukuncin a kansa. Ta fitar da wasu hukunce-hukunce kamar haka. Na ɗaya shine tabbatar da hukuncin da kotun ƙasa ta yi a kan cewa shi wannan mutumin a zartar masa da hukuncin kisa, sannan kuma kada a yi masa sallah, kada a binne shi a makabartan musulmai, sannan kuma dukiyarsa gaba ɗaya ba wani danginsa da za su ci, ta zama fai'i ne na musulmai. Haka wannan kotun ta tabbatar masa da wannan hukunci. Abu na biyu shine jama'ar da suke tare da shi, akwai mutum huɗu waɗanda suke tare da shi kan wannan fahimtar, su ma a tabbatar da hukuncin kisa a kansu, amma a ba su wata ɗaya, idan sun tuba to shi kenan, idan kuma ba su tuba su ma a zartar musu da wannan hukuncin. Hakanan duk littattafansa da ya rubuta da dukkanin abubuwan littattafai da wannan ƙungiyar tasa ta Alhizbul Jumhuri suka rubuta, na littattafai ne, na makalat ne, cewa gaba ɗaya a ƙwace su a ƙona su, sannan kuma an hana kowane irin kamfani da yake buga littafi ya buga littafinsa. Haka aka zartar masa da wannan hukunci a ƙasa ta Sudan. To kaga kenan shi ma wannan ɗaya daga cikin misalai waɗanda ya zamto an ɗabbaka irin waɗannan hukunce-hukunce a kansu. Kaga shi ma ba batu ne na siyasa ba, batu ne na cewa mutum ya yi laifi, an kama shi da laifi, ya yadda. Wanda a cikin shari'an ma da aka yi sai da kotu ta ba da dama, shi kansa shugaban ƙasar na lokacin sai da ya ba su kwana 3, idan sun tuba shi kenan, idan ko ba su tuba ba to a zartar da wannan hukuncin.
Shine bayan kwana 3 shi shugaban bai tuba ba, shi Mahmud Muhammad Taha ya zamto bai tuba ba. Ƙarshe aka zo aka zartar masa da hukunci, aka tara al'umman musulmai a gabansa, aka zo aka rataye shi a wannan fili. Mutane suka kama da kabarbari da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da abin da ya faru a tarihi ba sunansa siyasa ba, abu ne wanda duk wanda yake mai bibiya zai ga cewa tuhuma ce, sannan ba kawai don tuhumar ake zartar da hukuncin ba, a sai an zo an yi shari'a, sannan sai a mutum ma da kansa ya yadda ya aminta cewa ya aikata wannan laifi, sannan ake zartar masa da hukunci. Abu na kusa na ƙarshe shine dukkanin abubuwan da suke faruwa ko suka faru sawa'un yanzu ko a da, za ka tarar cewa su malamai haƙƙinsu shine su yi bayani, sawa'un malamai da na yanzu da malamai wanda suke na da. A da can ɗin idan ban da shi almahadi, za ga mafi yawanci malamai ne suke kai koke, ko dai su rubututtuka, ko su faɗakarwa, ko su zo takanas su kawo ƙara zuwa ga shugabanni dangane da wata matsala ko wani zindiki da i bayyana. Su kuma shugabanni haƙƙinsu ne su ɗauki mataki, sai kaga sun zartar da hukunci a kai. Shigen abin da ya faru a nan Kano lokacin da wannan mutumin i bayyanar da abubuwansa, kowa duk wanda ya bibiya ya san irin faɗi tashin da aka dinga yi tsawon shekara kusan za ka iya cewa wani abubuwan nasa na ƙarshe-ƙarshe kusan sama da shekara 10 waɗanda yake yin su na dagin bayan Allah, mutuncin malamai, daga malamai cin mutuncin littattafai, cin mutuncin tabi'ai, abin ya koma kan sahabbai, sannan kuma ƙarshe abin ya daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani mai imani wanda hankalinsa baya tashi idan ya ji abubuwan da mutumin ne yake faɗa. Amma ƙarshe malamai suka haɗa kai na kowane ɓangare, waɗanda suke 'yan gidansu suka taso, haka 'yan Tijjaniya, haka 'yan Izala, 'yan Wahabiya, 'yan Salafiya, kai hatta waɗanda ma suke 'yan boko ne, ba sa nan ba sa can, sun gano cewa abin da yake kuskure ne. Aka zo aka haɗa, aka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka kai ƙararsa, ƙarshe kuma abin da ya faru ya zo ya faru. To wajibin malamai ne dama duk sanda irin wannan matsala ta taso, to su yi ƙoƙari wajen nusantar da al'umma, su yi ƙoƙari wajen sanar da mutane haƙiƙanin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda idan malamai za su yi shiru a duk sanda irin wannan ɓarnar za ta faru, to babu shakka al'umma za su hallaka. Shi yasa Hisham ibn Abdul Malik yake faɗa wata magana kamar yadda al-Imam al-Lalakai ya kawo cikin Usul i'tiqad al-Sunna wal Jama'a. A bayan al-Imam al-Auza'i yayi debate da Gailan ibn Muslim, sai shi Hisham ibn Abdul Malik wanda shine halifa sai ya faɗi wata kalma mai tsada, yake cewa hayatul khalqi wa qawamud dini bil ulama, cewa rayuwar mutane da kuma tsayuwa addini suna tabbatuwa ne ta hanyar malamai. Cewa in dai ya zamto malamai ba su tsaya tsayin daka wajen yaƙar irin waɗannan abubuwa na zindiƙanci ba, to mutane ba za su samu rayuwa ba. Sannan in dai malamai ba su tsaya sun yi martani kan irin waɗannan matsaloli ba, to babu shakka addini zai rushe. Shine abin da Hisham ibn Abdul Malik yake faɗa. Haka na al-Imam Shafi'i, kamar yadda al-Imam Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya faɗi wata magana mai tsada, yake cewa laulal mahabiru la khataba az-zanadiqatu 'ala al-manabiri. Yace ba daban al-mahabir ba, ba daban tawada da malami zai dangwala yi rubutu yi martani don batutuwa da wasu suka bayyana na zindiƙanci ba, yake cewa da sai an wayi gari zindiƙai suna huɗu ba akan mimbari. Idan har ba za a yi wa zindiƙai martani ba, a bayyanar da zindiƙancinsu da kafircinsu ba, a yi rubutu, wanda zai rubutu ya yi rubutu, wanda zai faɗa a lasfika ya faɗa, wanda zai a jarida ya rubuta, ice ba daban haka ba, ice to da zindiƙai sun samu dama na su hau mimbari suna yin wa'azi. Da kuma irin wannan idan aka yi sakaci babu abin da zai faru, shi ne abin da kai zai faru idan malamai ba su sauke wajibin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu ba. Abu na ƙarshe shine Akwai 'yan uwa waɗanda sun yi ƙoƙari wajen su nusantar da shi limamin Abuja cewa abin da yake kai kuskure ne, wanda kuma shi ne abin da muka yi tsammani daga gare su. Daga cikinsu akwai ɗan uwa Malam Bakar Maɗaci, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda dukkanin wanda Annabi sallama ya dame shi, dukkanin wanda ya zamto mai kishi ga addininsa, dama babu wani mai girma a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallama girmansa shine na farko, sannan dukkanin wani mai girma ya biyo baya. To Malam Bakar Maɗatai ya yi abin da yake na jan hankali ne, wanda ina ga a cikin 'yan uwa ina ɗaya daga cikin wanda nake da kusanci da shi, wanda ba tun yau ba, tun ma wancan karan da shi Prof yake tsomo baki cikin wannan matsala ɗin, babu irin jan hankalin da ba su yi masa ba. Malam Bakar Maɗatai ya kira shi, sun yi waya da shi, ya nusantar da shi kan cewa wannan abin da yake kai kuskure ne, tun da baka da wani kalfiya na batutuwa kan wannan mutumin, baka jin karatukansa, baka bibiye shi ba, bai kamata ka sa baki a ciki ba. Kai shiru ka kyala wanda suka san shi, suka san ina ne mafarar wannan matsala, ina ne kuma ƙarshen ta, su magana a kai. Haka a wannan karan ma da ya fito surutan nasa, ko in ce ya fito rubutun nasa, Shawala Maka Maɗace ya masa raddi wanda yake munasib, raddi wanda yake ya dace da irin uslubin da ya kamata a yi masa, wanda kuma irin wannan muryar da wannan martanin shi ne abin da muka yi tsammani daga dukkanin ɓangarori waɗanda za su nuna kishinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin takaici, sai aka samu wasu wanda suke da raunin tunani, wanda suke da ƙarancin hangen nesa, sun ɗauki gabara su mayar da martani ga shi Malam Bakar Maɗatai kan abin da ya faɗa, wanda idan ka kalli zancensu za ka ga ya tashi daga ba da kariya ga addini ya koma kare wani mutum mai suna Profesa. Wanda mu kuma abin da muke gaya musu, Malam Bakar Maɗatai muna da saɓani da shi a abubuwa da dama, amma kuma a babi na kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Kuma dukkanin wanda zai yi martani a gare shi, to martani ya yi ga addini, in dai akan wannan matsalar ne. Idan har dan ya ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fifita ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin wata alaƙa ta fahimta ko alaƙa ta ɗariƙa ko alaƙa ta ‘yan uwantaka, wani kuma a ce zai masa martani akan wannan, to ya sani ba shi yake wa martani ba, addini yake wa martani. Yasa muke jan hankalinsu cewa wannan jallayi ne. Idan har akan wannan matsalar za su yi masa martani, to za mu iya cewa ya koma gefe banmu da su. Yadda muka yi wa wancan, za mu dawo kan malamin naku, za mu yi masa tsirara da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, yi masa martani daidai da abin da i. Da haka muna jan hankali cewa su san me suke yi a wannan fagen, ba waje ne da za mu ɗaga wani kafa ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kabir, Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, wannan ilimi da malam ya bayar ya haska mana cewar waccan magana da wancan na'ibi ya yi ta cewar mafi yawan waɗanda aka tuhuma kuma aka yi hukunci kan zindiƙanci siyasa ce, a kowa zai gane magana ce ta molanka, magana ce ta shashanci, magana ce wadda babu ilimi a cikinta. Domin ba su iya ba da misalin ko da mutum ɗaya wanda aka tuhuma da zindiƙanci aka yanke masa hukunci kan zindiƙanci wanda kuma yake da alaƙa da siyasa ba. Kawai magana ce ta Dole mutum sai ya bayyana cewar shi akwai nifaƙa a cikin ransa, domin Allah subhanahu wataala ya faɗa duk sanda aka ce ƙasa ta gyaru, abubuwa sun daidaita, wani kuma sai ya lallaɓo ya cuso wani abu na ɓarna da sunan wai so yake ƙara kawo gyara. To wannan alama ce ta munafunci. Allah ta'ala ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Sanda aka ce an yi hukunci, kowa munna yake, ƙasa ta daidaita, komai yayi lafiya. Kwatsam ba a awa biyu ba sai wannan mutumin ya ci so da wannan abu. Wannan ifsadi ne bayan islahi wallahi, wanda kuma alama ce ta nifaka. Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi. Malam ya yi mana bayanin cewar shugabannin da suka hukunta zindiƙai, idan aka zo yin tarihinsu ana saka wannan hukunci kan kyawawan ayyukansu. Don haka wannan gwamna namu na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, hukuncin da yawa zindiƙai, Allah ta'ala ya saka shi cikin mizanin ayyukansa kyawawa. Tsayawar da yi tsayin daka har kotu ta aikinta, Allah ya biya shi. Ba fa wannan mutumin ne kawai ba, akwai wannan mutumin ɗan Sharifai, Yahaya Sharif Aminu, akwai Abdul Jabbar, akwai Mubarak Bala, akwai su waɗanda kotu ta musu hukunci a kuma wannan lokacin na Abdullahi Umar Ganduje. Saboda haka dole al'umma a tashi da addu'a, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Samun shugabanni irinsu waɗanda za su rinka hukunta zindiƙai, domin me siyasar ma ad-daruriyatul khams, me abu na farko? Hibzuddin shine abu na farko. To in ba yi maganin zindiƙai ba, ina kiyaye addini? Ai amfanin siyasa da mun ta kiyaye muku addinin ku. Duk siyasar da ba za ta kiyaye addini ba, me amfanin ta? Allah wadan Allah ya kawo mana da ita ma, mu me za mu da ita? Ai mun siyasar da za ta mana ta kiyaye mana addinin ita muke nema. Duk shugaban da ba zai kiyaye mana addinin ba, kar Allah ya ba mu shi. Kuma duk shugaban da zai mana wasa da addini, Allah kar ya kawo mana shi. Allah ya kai shi can wani wajen mu, kar Allah ya kawo mana shi. Gangar siyasa ta to, yan uwa, a buɗe ido. Duk wanda aka san yana da alaƙa da waɗannan mutanen, wallahi a kiyaye. Ba batun jam'iyya, ba batun mutum, ba batun waye. Duk wanda aka ga yana ƙulla alaƙa da su da sunan zai ba su dama su ci gaba da wannan iskancin, wallahi in ka zaɓe shi ka san me za ka gaya Allah. Wallahi ka san me za ka gaya Allah, domin kiyaye addinin ka shine abu na farko. Duk shugaban da zai kiyaye maka addinin ka shi zaka zaɓa. Ka kyala wani magana titi, wani gada, wani ruwa, ka kiyaye addinin ka. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. A mai bayani na ƙarshe, yan uwa ƙara haƙuri, shugabanmu ne, malamin Prof Muhammad Muslim Ibrahim, Allah ta'ala ya ƙara lafiya.
Sai an sa wannan. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan yabo da godiya ga Allah maɗaukin sarki da salati da sallama ga manzon tsira, ina wa 'yan uwa murna da godiya. Duk wanda Allah Ubangiji ya ba shi ikon zama a majalisin zikiri irin wannan, majalisin ambatan Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare martabarsu, fil haƙiƙa insha Allah ta'ala ya shiga cikin maganar manzo Allah sallama cewa duk wanda suka zauna a wani majalisi da ake ambatan Allah, ake mudarasar ambatan Allah da littafin Allah subhanahu ta'ala, mala'iku za su lulluɓe su kuma nutsuwa za ta ainihin sauka a gare su. Allah Ubangiji ya karɓi wannan aiki ya sa mu a cikin wannan ma'auni da rahamarsa. Kuma muna godiya da aka ba da lokaci, musamman su malaman da suka Ainihin ba da damar su suka je suka tattara bayanan da su sanar da 'yan uwa akan wannan al'amari. Fil haƙiƙa munafunci kala biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Tabbas babban munafunci fitarwa ke daga addini gaba ɗaya. Munafikan zamanin manzon Allah sallama da aka yi dogon magana akan su a suratu Bara'a da ta kusa da ita Anfal, aka yi magana akan su cikin su Ahzab, cikin suratul Nur, aka zo aka magana su akan suratul Munafiqun da sauransu. Wannan kafirai ne, cikakkun kafirai. To amma kuma akwai waɗanda suke ba su kai ga wannan matakin na kafirci ba, amma suna shanshana, suna shanshana. Idan mutum ya samu wannan alamomin guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko guda huɗu a wani hadisin, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza utmina khana, wa idza ahada ghadara. Wannan hadisin wa'annan alamu ne na cewa mutum yana bisa hatsari babba. To alamomi ne wannan annabi faɗa a wannan wajen. Dukkanin alamomin da ainihin Alkur'ani ya faɗi sufofin munafukai, to mutum zai iya faɗawa cikinsu dumu-dumu ya zamanto ya bar addinin musulunci. Kuma in ya kai wannan matakin, to gwara ma kafirin da ya fito fili ya ce shi kafiri ne, tunda Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa su ne mafi tsananin azaba ko min almunafiqina fi darkil asfali minan nar, su ne ƙarshe. Allah ka kiyashe mu. To saboda haka ƴan uwanmu musulmi wanda suke su ma kamar mu suna cewa su ma masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a wannan gabar sun nemi su fada cikin wannan ramin. To shine ƴan uwa suka cewa ya kamata a zauna a yi wa ƴan uwa da dukkanin wani musulmi a masa nasiha cewa wannan abin na kare manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam abu ne tangararan fes a fili yake. Wannan mutumin ya tsallake dukkanin wani wato ainihin wata gada, ya tsallake duk wani waigi, ya kutsa cikin mutuncin masu mutunci har da shugaban masu mutunci baki ɗaya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ce ba wannan ba, an ja lokaci kamar da Malam Kabiru ya faɗa, an ɗaga masa kafa, an juya. Malam Abdulwahab ma ya wannan magana, ya zagi kowa, ya zagi uban kowa har da nasa, amma duk jama'a sun ɗaga masa kafa, kuma bai tsaya ba sai da ya kai ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fil haqiqa abin yana damun mutane, kuma sai ya kai lokacin da Allah da hikimarsa, kamar da wasu ke ta faɗi, mu'jizan manzon Allah sallama ta kama shi. Sai gashi Allah ya sa abin da yake kurari zai ƙure mutane, zai ƙurusta mutane, ruwa ma sai an tauna maka, mabiyanka sun ganka su ɓoye. Duk ya gama wannan, kuma aka ba shi dama ta sama da shekara ɗaya da rabi bayan ta muƙabala, kuma duk ya kasa komai. Sannan kuma wani ya zo ya ce wai siyasa ce, san zuciya ne. Fil haƙiƙa wannan abin yana da hatsari. Su masu wannan maganar, ko shi prof ko waninsa, fil haƙiƙa ba su bi hanyar daidai ba. Sun zalunci mutanen da suka yi ainihin kunzumi, suka haɗu suka yi ijma'i akan wani al'amari, kuma 'yan uwansu ne. In karatu kake ji da shi, malamai ne iyayensa a karatu a cikin harkar nan, su Malam Kabiru, su Madatai, su Allah rai a wannan Hotoro, a sunansa Mas'udu Hotoro, wannan su Dr. Rabi'u, wannan su ne suka wakilci iyayensu da kakanninsu a ilimi. Amma akwai manyan malamai a bayansu, kuma kowa ya sani, ba abu ne boyayye ba. Shi ba a wani waje yake wata ƙasa ba, ba nesa yake da al'umma ba, ya san komai. To saboda haka kaga bai kamata ya zo ya ce duk abin da aka yi ga zance ga magana ba, ko siyasa ce ko wani abu. Filan rayuwa dole akwai siyasa a cikin rayuwa, amma wannan fil haƙiƙa kaga an haɗa da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan salafiya, kamar yadda Malam Kabiru ke faɗi, kowa ya zo da 'yan gidansu suka haɗu a cikin wannan al'amarin. Aka ce mutumin nan ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, yaki har aka kai wannan matakin. Kuma ka ce duk siyasa ce. Gaskiya akwai tsaurin ido a cikin wannan maganar. Profesa Ni waje na ɗan uwa ne, ina da aminci da 'yan uwansa, wansa da gidansu da majalisar gidansu, a dogon alaƙa shi ma kansa. Kuma ba ni ba na sha'awar faɗin sunayen mutane a cikin wa'azi in bai zama dole ba. To amma dai wannan gabar dole ne a faɗa saboda wasu marasa tunani sun biyo bayan suna so sun kare, sai sun wanke shi su da kansu, amma sun faɗi cewa fa ya maganar ta fa kamar ko ba haka take ba dai, amma dai kaza. Ko akwai wani wanda cikin almajiransa ya ce lallai maganar nan ba haka dai take ba, ko sai an masa uzuri, ko sai an gano wani abu, ko sai an faɗi wani abu. Ma'ana kuskure ce, bal hatsari ne ga addininsa, hatsari ne ga addininsa. Ba na goyon baya, kuma ina fata yan uwana su janye kalmar nifaka a cikin zuciya. Nifaka a cikin zuciya in ta kai haka ya zama kafiri. Maganar ilimi ake yi, yaren ilimi, an ce mutum nifaka ta shiga zuciyarsa to ya ɗauki nifaqul akbar kenan. Amma nifaki, alamomin nifaka sun bayyana ga mutum wanda annabi ya faɗa da wanda alkur'ani ya faɗa, lallai alama ce ta hatsari. Kuma wannan irin wannan zaman jan kunne ne gare shi da na wanda duk suke a tare da shi a bayansa. Baraka muna fatan da shi in wannan maganar ta yi masa daɗi ko kuma zai iya haƙuri ya fahimce ta da yadda take, abu ne na haƙƙin addinin Allah, na haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na haƙƙin al'umma, a nuna musu abin da suke, abin da ya kamata su ɗauka da abin da ya kamata su bari. To shi yasa kawai ake wannan maganar, ba don wannan ba. Munafunci nan da ake yanzu a zamanin nan yayi yawa. Shi wannan jabberin, wannan ɗan tamora marigayi, yanzu Abdulrazak ce masa marigayi, abin da ya faru gare shi ai tushen sau irin wannan munafincin ne, mara wa kafirai baya. Wallahi ai kuna nan muna nan tare da ku, wanda Allah ya sa ya halarci lakcocin da 'yan uwa suka yi, Malam Shehu Mansur, Malam Kabiru, Dr. Kabiru Ƙofa, Malam Abdulrazak, Malam Abdulmuttalib Gusau, 'yan uwa da wanda suke magana akan wannan babun suna ɗauko, sun ɗauko mana alƙawar lakcar da aka yi a wannan a sahaba nan Shehu Mansur ya fara ɗauko wasu littattafai genuinely gashi shubahar da Jabberi ya faɗa kwabo da kwabo a littafin wani kafiri zindiki ko wani mai ridda wanda ya bar addini ko kuma wani katafaren ɗan shi'a. Wanda daga baya Dr. Abu Abdurrahman, malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar, shi ma ya kawo irin wannan bayanan a nan majalisar. An ji baro-baro, amma shi wannan ya dage sai ya ba su kariya, sai ya ba su kariya, ko ya ɗauko su ya haɗa su a cikin al'umma. To su ma wa'annan masu wannan shanshane-shanshenen su ji tsoron Allah, su ji tsoron faɗawa wannan makomar tasa. Wannan abin ya yawa a duniyar musulmi, tunda yaƙi ne ake gani, intellectual yaƙi ne za a yi ta hanyar tunani da abubuwa. Yanzu kuma abin da kuka ji da shi ne sunna da alƙur'ani, bari a ruguza muku su, a rusa su, ba Bukhari ba Muslim. So musulmin hauka tsatsar da me ko daga nan ya aka fara ya rusa wannan littafan, ya rusa malaman aƙida su Ibn Taymiyya, ya rusa malaman sunna, ya rusa kowa, ya kuma ɗauko kwangila wa'yancan kafiran, sai ya zo sai ya naɗa su cewa su ne shugabanni, su ne malamai, su ne. To wannan biyayyar da ya musu, mara musu bayan da ya yi, ɗaukan da kan tallata su da tallata shibohinsu da ya shi fa kai shi wannan inda ya kai shi. Haƙoƙin wa'annan bayan Allah da ya dinga zagi, ya dinga cin zarafi, Allah ya makantar da shi, Allah Ubangiji ya tafiyar da basirarsa, har ya zo ya faɗi sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake gaya masa irin wannan gatsalin maganganu da baka taɓa jin su ba, munanan kalmomi a Hausa. Wallahi wajen san wata kalma surku dudu, kuma jingina wa manzan Allah ita kalmomi. Kaga yani wato istidraji ne Allah ya masa, istidraji ne Allah ya masa, talala ko shigo shigo ba zurfi, yana ta jin ci kan yana kare aqida, yana sai ya fito aqida su ta gidansu ko ta kaza, shikenan ya fada cikin wani abin. To su ma wannan malaman, wannan masu manganin ya kamata su fahimci wannan abin sosai. A ƙarshe Dan adalci da maudu'in gaba ɗaya, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya yi yaƙi sosai da aƙidar kowa Allah. Kowa ya sani aƙidar kowa Allah ta 'yan muke ce musu, kuma ce 'yan haƙiƙa da wanda suka biyo bayansu. Wannan aƙidar Ibn Taymiyyah ya yi rubutu da yawa a kanta. Ya yi magana akan Ibn al-Arabi ko Ibn Arabi, ya yi magana akan wani Ibn Sab'i, ya yi magana akan wani Al-Afif at-Tilmisani, ya yi magana akan wani Ibn al-Farid, ya yi magana akan mutane da yawa. Ya kafirta Ibn Arabi da waninsa akan wannan abin, su Ibn Sab'in ɗin da sauransu, biya ka kafirta su. Amma me yake faruwa? Akwai malamai a zamaninsa da ba su gane karatun ba, suka ta ƙoƙari sun ba su kariya. Ibn Taymiyyah ya gallaza wasu a magana, musamman idan ido da ido ne a muƙabala. Akwai wani malami da har ya masa wasiƙa, ya masa rubutu, ina jin sunansa Ibn Nasr. Ibn Nasr ya masa rubutu, ya masa wasiƙa, ya ja kunnensa. A ciki yake cewa in ka san wannan abin ga yanda yake, to kariyar da kake bawa Ibn Arabi fa ka zama kafiri. Yace amma dai ina kyautar zaton baka fahimci sirrin bane ba, baka gane karatun bane ba. Kuma sauran masu aƙidar Ibn Arabi din da sauransu wanda suke iya danne ta da sauransu, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yayi alaka da su. Masu girman Ibn Arabi din yayi alaka da su. Kowa ya sani shi ya shiga harkar siyasa, ba contesting ya ba, amma sarakuna ba su iya yanke wani abu da yawa wasu lokutan sai sun tuntube shi, ko kuma shi ya je ya jawo hankalinsu ya tilasta su abin da ya kamata. Saboda ya shiga harka ta yaƙi, an yi yaƙi da irin su attatar da sauransu, ya jagoranci yaƙi da kansa rahmatullahi alaihi. Ya yi yaƙi da wasu 'yan baɗiniya, wasu mugayen 'yan shi'a masu kashe mutane, ba normal ɗan shi'a ba, shi su suke su farma mutane su karkashe su, kuma ba sa bin shari'a, ba sa tsarki, ba sa wasu abubuwa, amma dai asalin su 'yan shi'a ne, 'yan batiniya, ana ce musu hashashin. Ibn Taymiyyah ya yi fada da irin wannan kalakal. Lokacin da zai fada da wa'ancan, yana ɗaukan waɗanda ake da su da fahimta ta juna akan asalin wannan abu. Wata kalma da Malam Kabiru ya faɗa cewa duk da muna da saɓani da 'yan uwa da aka shiga wannan dagar da su, amma in an zo kare manzon Allah sallama, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, kuma sun tsaya, mun gamsu da cewa da gaske suke wannan al'amarin. To magana biyu na faɗa a nan wajen. Masu saɓani da mu a wajen aƙidoji da abubuwa, in an zo kan abin da yake za mu iya haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki addinin Allah, za mu iya yi. Akwai wani da suke ganin cewa wannan sakaci ne addini ko wani abu. Muna da salaf akan wannan abu, mun ce Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yana wannan abu. Sannan kuma a lokaci guda waɗanda suke da wannan zafin aƙidar mara kyau, ko kuma suke da wani tawili, galibin suna tawili da suke yi wanda ba daidai bane ba tawili, mun tabbata ba shi da tushe, amma sun yi da tawilin da yake ya daɗe a cikin tarihin al'ummar musulmi, wanda malamai suke ce musu in kun fahimci wannan abin yadda ya kamata to kun zama kafirai. To amma ba su fahimta bane ba, ba su fahimta bane ba. Saka in mun saba da mutane a wannan abin bai nufin cewa mun kafirta su, hatta akan wannan gabar ba kafarta su muke yi ba, amma dai muna ce musu suna kan siraɗi mai wahala, suna kan siraɗi silili irin na Allah tsare mu, irin na alƙiyama, wanda yake silili kamar gashi kuma mai kaifi sama da kaifin takobi. Idan mutum ya wasa ya yanke shi kuma ya tsinke ya fada cikin wutar jahannama, ma'ana ya fada cikin kafirci. Fara mu kiyaye kanmu, mu ba mu kafarta su ba, ba ma tunanin haka tsakaninmu da kowa. Kafirtawa babban matsala ce mai nauyi, amma wannan abin da suke karewa din kafirci ne, kuma in mutum bai wasa ba zai iya fada a ciki. In mun masa uzuri, Allah bai masa uzuri ba, mai amfanin sa? Mai amfanin baɗi ba rai? Mu mun maka uzuri saboda ba mu da wani makami da za mu iya yanke hukunci da shi a hannunmu, ba mu da wani evidence tsakaninmu da Allah za mu faɗi. Amma idan mun maka uzuri kuma Allah bai maka uzuri ba, mai amfanin sa? Ba duniya ba ce ba abin tsoro, lahira ce babban abin tsoro ga mai hankali. Allah ubangiji ya shirye da mu, Allah ya samu dace, kuma malamanmu Allah ya saka musu alkhairi. Imam Ahlus Sunnah Jama'a Malam Abdul Wahab, Dr. Sani, Dr. Bashir, Wannan malaman suna ba mu ainihin support yadda ya kamata, suna ɗora mu akan turba, suna kuma fatan su ga cewa abin da ake yi din an tafi akan daidai. Mun yi kuskure kuma muna jiran nasiha daga kowane ɓangare, zuciyar mu abu take, malaman mu kuma su ne jagoro mu, sai a tuntuɓe su akan abin da yake banda kuskure da muka aikata. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.